Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Gashi muna ma Allah godiya da yake ya sake ba mu damar zuwa sauraren tafsirin Alkur'ani mai girma wanda sarkin malaman Gwandu, Malam Umar Ika, ke gabatarwa a babban masallacin Juma'a da ke nan Wala. Muna 4 ga watan Ramadan 1433 bayan hijira, wanda ya daidai 23 ga watan 7 2012. Idan ana biye da mu a cikin wannan tafsiri, a jiya an aje ne a aya ta 72 a cikin Suratul Anbiya'i. Za a tashi daga aya ta 73 insha Allah. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولوطا وآتينا لوطا، wato mun ba shi Lutan ɗin nan mansubun abin wa nazba na bi ma fassarahu atainahu, da abin da atainahu ka fassara ta wa ataina Lutan kenan, tunda shi muqaddarin nan da yanda sauci Lutan an ce abin da ka fassara shi atainahu, wato ataina Lutan, mun ba Lutu shi da ce mansubun abin wa nazba na shi Lutan bi ma fassarahu atainahu, da abin da atainahu ka fassara shi ne mun ba shi hukuma rabewan hukunci, fasalan rabewa bayanan husumi, tsakanin masu husuma. Ya an da jayayya, shina da hikima ta rabe jayayya, shi ba mai gaskiya gaskiya, shi sulhunta tsakanin masu saɓani, an rubutun koko annabci, koko atana mun ba Luɗan Luɗu hukuma annabci, wa ilman, mun kun ba shi ilimi, bimma yanbaghi ilmuhu, da abin da saninsa ya kamata da anbiya, ga annabawa. Wanda jainahu, kun mun tsar da Annabi Ludu min alƙaryati, daga alƙarya allati wannan kanar da mutanenta sun kazanta amalu, suna aikatar da alhaba'isa, mummuna aiki, shine luwaɗi. Ai ahluha, mutanenta suna aikatar da amala, ayyuka alhaba'isa mummuna, min al-kufri, shine kahirci, wal luwaɗi, da lawaɗi, wa ramyil marrati, da halbin masu wucewa, bil banadiki, da bindigogi. Cikin manyan manyan zunubansu, laifukansu, ga dai kahirci, ga mummuna alfasha da nan luwaɗi, ga jifan masu biya sai su laɓe kwatakin da ka biya. Wasu sun riga suna gan sun wadatu, ba su buƙata ga kowa. In an iya a taho ƙasa, in an iya kada a taho, su sun wadatu. Suna laɓewa cikin daji suna halbin mutane. Mutum na ta ɗaya da an halbe shi a faɗi. Wa adamin na kuma da rashin hani anil munkar, ga abin ƙi, kuma komai kaka ba mai ce maka bari. Wacce alƙarya ta wahiyar ce ƙaryatu Saduma, alƙaryar Saduma. Innahum, hakika mutanen nan, kanu sun zan qauma sau'in, miyagun mutane. Mazdar maddarin sa'ahu ya bakanta mai ciki na naqilu kishiyar sarrafu ya faranta mai ciki. Innahum, hakika su qauma sau'in, miyagun mutane da kun fasiki da fasikai. Wa shi kasance su miyagun mutanen kuma fasikai katta alili, kamar illa na la'in ja'ihi, ga tsar da Annabi Lutu minhum, daga sharrin su. Allah ya tsamata sai daga cikin su Don kasance su miyagun mutane kuma fasikai. Wa adkhalnahu fi rahmatina.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah ya ce wa adkhalnahu, mun ka shigar da annabi Lutu, fi rahmatina, a cikin rahaman mu, ma'ana hi ahli rahmatina, a cikin mutanen rahaman mu, wato mun ka ta sai daga cikin miyagun mutane zuwa inda mutanen kirki suke. Aw ko mun ka shiga shi cikin rahaman mu aljanna, aw ko hil janna, cikin aljanna. Innahu, hakika annabi Lutu, min salihina, shina daga mutanen kirki. Walla za don haka saluha ya kyautatu, saluha ya kyautatu lil karamata, ga samun wannan girma. Wa Nuha.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wadhkur Nuha, ka san can farko ya ce ya ambaci kissa annabawa, ya ambaci kissa annabawa, kissa 10. To suna suka bi ɗaya ɗaya. Wadhkur Nuhan, ka ambaci annabi Nuhu, wa ma ba'dahu, wa ma ba'dahu, abin da bayansa, badalun, badali na minhu gare shi. Wa shi ne izna dai. Wadhkur Nuhan, ya izna dai. Shi na ce wadhkur Nuhan, ka ambaci Nuhu, wa ma ba'dahu, abin da bayansa, badalun, badali na minhu gare shi. Su masu nahawu sun san abin da aka ce badali, a hurhurar da abu ga abu. A waƙa ce ja a Zaidun, Zaidu ya taho, ya Amru, Amru ba Zaidu ya taho ba, Amru misali. To shi aka ce badali. Akwai badalul kulli min al kulli, akwai badalul ba'al min al kulli, akwai badalul ihtimali, akwai badalul galadi. Dai masu nahawu sun san matsayin kowane.
Wanga wani irin badali na shi nan da ɗan ce
To na kulli na da kulli don Nuhan hai izna dai. Ba badalin galadi ga Alqur'ani. Wa Nuhan, wa zkur, ka ambaci Nuhan, Nuhu, wa ma ba'du, abin da abbansa, badalun, badali na minhu gare shi. Ko shine izna dai lokacin da ya kiri rabbahu, ubangijinsa, bi qawlihi, da zancensa, rabbi la tazar. Sanda annabi Nuhu ya addu'a ya ce rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara. Lokacin da Allah ya ce la yu'minu min qaumika illa man qad amana, illa man qad amana, in ba dan ga sun ka ba da gaskiya ba, la yu'minu, ba wanda ka sake ba da gaskiya, min qaumika, da mutanenka. Tamina ko ya hake a cikin badal ihtimali? Ya hake a cikin badal ihtimali ko badal ihtimali na don na ani Zaidun he ilmuhu. Kaga shi Zaidu shi shamalin ilmin, to shi Nuhu kuma shi na ƙunshi wancan irna dai din. Ya hake a ce mai badal ihtimali. Shi na ya ce irna dai rabbahu, ka ambaci annabi Nuhu irna dai lokacin da yake ya rabbahu, ubangijinsa, bi qawlihi, zancen sa da ce rabbi la tazar, rabbi ya Ubangiji, la tazar, kada ka bar da ya ce da akhiri, ya ƙarshen magana da ya ce rabbi ya Ubangiji, la tazar, kada ka bar da yaran mutum guda min la kafiri na kahiri al bisa ƙasa. Lokacin da ya wahala, yayi kira, yayi kira, yayi kira, ya kai ma Ubangiji uzuri. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Allah, na kire mutanen ga da dare, na kire su da rana, na kire su bayyane, na kire su ɓoye. Wa a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ubangiji, duk wani nau'in kira da aka na musu, amma walan yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nake musu bai ƙara musu komai sai gudu ga addinin ka ya Allah. To lokacin da abin da ya kai mai ko ina ya kai maka koke sai Allah ce la yu'minu min qaumika illa man qad amana. In ba dan ga sun kai imani ba, la yu'minu, ba wanda zai sake imani, min qaumika, daga mutanenka waɗanda da ka samu shikenan. In ka yi kira har ranka ya hita, ba a ƙara samun mutum guda. Ya ce to Allah, in haka na mai amfanin rayuwarsu? Rabbi la tazar, ya Ubangiji, la tazar, kada ka bar da yaron mutum guda, alal ardi, bisa ƙasa, min kahiri, na kahiri, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. To sai Allah ya karɓi addu'a, sai an kai du'a sun ka halaka. An ce to shi an kai shedan, gashi kahiri na, gashi bai mutu ba, an riga an mai alkawarin ila waqatil yawmil ma'lumi, sai lokacin busa ƙahon harko. To wasu malamai sun ce hiri yayi. Abinda Nuhu ya ce, rabbi ya Ubangiji, la tazar, kada ka bar da yaron mutum guda, alal ardi, bisa ƙasa, min da kahiri, na kahiri. To shi shedan shi na hili Ya tsuntsu ka hiri, shina nuta cikin ƙasa yadda ka san mutum na nuta cikin ruwa, duk an hore mai wannan. Da saboda haka ya yi hiri bai ƙasa. Nuhu Allah ya ce to bai bisa ƙasa. Wasu ce a'a, jirgin nan da ya shiga, kaga bisa ƙasa yake, cikin jirgi shike. An ce to ya shiga na da izinin shi annabi Nuhu, da yake Allah ya kaddara wakati ne bai ba, an riga an mai alkawali. An ce annabi Nuhu na ta kama kowane dabba, kowane tsuntsu, kowane nau'in halitta, mace da namiji, suna sa jirgi. Jaki ya taho ya sa ƙahu ne na gaba, sai shaidan ya riƙe bundi. Annabi Nuhu ya yi jaki shigo ba ta ki tasowa, ya yi jaki to ba ta ki tasowa, sai shigo da annan ne ya fara damuwa da jaki. Sai da jaki faɗo shi da annan na riƙe da shi, sai sun ka faɗo jirgi tare. Ko da annabi Nuhu ya duba sai ya ga shaidan, ita me kawo ka ka kace lala na shigo to wa lana ne ya kawo. Allah alam. Ya roƙi Ubangiji sa min qablu, gaba na waɗanda da an ka ambata, qawlal madhkurina, gaba na waɗanda an ka ambata suna annabawa. Fastajabna, mun ka karɓi addu'arsa. Fastajabna, mun ka karɓi du'a abu addu'a sallahu gare shi. Wa najjaynahu, mun ka ɗarsai, wa ahlahu, da jama'arsa, allazina, waɗannan, fi sahinatihi, da a cikin jirgin yasa. Mun ka ƙarshe su, wata mutum 80, maza 40, mata 40. Mun ka ƙarshe su ko mutum 80 kenan. Mun ka ƙarshe su min alkarbi, daga bakin ciki, al'azim, mai girma, algarki nuta bi duwan da duwan. Aw ko man kana hihi. Aw ko mun ka ƙarshe shi min alkarbi, daga bakin ciki, al'azim, mai girma. Aw ko ma kana hi, abin da yake cikin bakin ciki, min takzibi, na ƙaryata, qaumihi, mutanansa. In ma dan mun ka ƙarshe daga bakin ciki mai girma shine nuta ruwa, ko mun ka ƙarshe daga bakin ciki mai girma shine bakin cikin da yake cikin ƙaryata mutane ne, shina ta wahala amma abin ba ta amfani. Wa nasarnahu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Don an ce kan ya wahala ƙwarai, don ya kai fagen lokacin da duk aikin su ya kai musu ko'ina. Sai wani ce ka Nuhu ba ni imani da ka tai ka kama min aiki. Sai ce to mu tahi. A tahi, ana aiki shi na mai wa'azi, ana aiki shi na mai wa'azi, a yi wahala aiki. Sai mara ta ce kai Nuhu, wallahi ni sai da kai ko can aiki ya kai min ko'ina, na ki imani. Shi ke ya bin ganna. Ko ana zanna ana hira, Nuhu shi biyo, su ce ga mahaitin ganan ta, kowa shi lulluɓe, ba ko sai ya gane mu ba sannan shi mu gane, kowa shi kwanta ya lulluɓe. Sai ya kwakwance a lulluɓe a kwana kai. Sai da kawai wallahi na gane ku, wallahi ku ji tsoron Allah, ku tashi, na dai gane ku wallahi, in kuna tashi kuna Allah, ku ji tsoron Allah. A ƙyale shi a kwana ka, sai wacce a kwance da zare. Ko kuma ya saba shi biyo, ana zazzande da cija, ana zazzande ana hira. Kila wani ɗani ya biyo zai wucewa, sai ce wani zo zo zo, yana kiran, sai ɗan ki taho. Kila shi na rataye da fartanya, za shi na wurin aiki shi ɗan. Ya ce to ka ga tsohon da ka faɗa maka, ko na mutu ka kabe shi. Sai ce baba wanga, ai ni ba mutum ya bi shi, bari haka abin da tsakanin shi, sai tsallu da hawan shi, shi kwada ma annabi Nuhu. Sai ni kaga abin da tsakanin shi, ba mutum in bi shi ba. Ya dai wahala ƙwarai. To Allah ya ce mun ka tsarsai daga bakin ciki da yake ciki, in ma na nuta ko na wahala kira ba karɓa ba. Wa nasarnahu, Allah ya ce mun ka taimaki annabi Nuhu min alqawmi, daga mutane, allazina, waɗannan, kazzabu, sun haƙareta, bi ayatina, ayoyinmu, sun haƙareta ayoyinmu, addalati, mai gudu, ala risalati, ga manzancin annabi Nuhu. Allah ya saduna ilaihi, mun ka taimake shi, Allah ya saduna, ba su saduwa, ilaihi, zuwa gare shi, bisu'in, da mummuna. Ƙarshen rayuwa kuma sai Allah ya tsare shi, ya zan da ko sun so su cuta mai, ba su iya cuta mai, ko sun so su cuta mai, sai cutar ta koma musu. Kamin a yi tufanu. Don an ce ko sanda an ka umarce shi sassaƙa jirgin, shina aikin jirgin suna mai janci, shina aikin jirgin suna mai janci, inda duk an ka biyo a Nuhu, kuma an gama kiran annabi ake yanzu an koma, kuma kayan an ka koma bayyana da ka kai, duk kamata aka yi sai ka bayyana. Ana dai batutuwa iri iri, ana mai wulaƙanci, ta aiki da babu ruwa ne. Da jirgin ya zama jirgi kuma ya kammala jirgi, da shi na sauran lokaci.
Kuma na an kawai saurin kashi, ko ji kashi zuwa ka cin jirgin nan Nuhu ce kashi, ko ji kashi sai ka zace kashi. Masu yi laɓi ne, masu yi ciki ne, duk sun ka ƙazanta shi. An ce da abin yayin kusa sai Allah ya jarabe su da wasu irin ƙuraje, kowa gidan kowa ƙuraje taɓa taɓa a irin nau'in maruru, amma dukkan jiki kamar ƙazuwa. Abin ya ɓaci, an kama magunguna an haka za su amfani. Ko da wani ya zo jikin nan taɓa taɓa da ƙuraje ya hau jirgin shi kashi, sai dai ƙawata ta gwace sai ya faɗa cikin kashin nan. Ko da ya faɗa ya zo ya wanka, sai dai jiki ne warke. Wanda na kasa magana ta Allah jirgin nan kashin nan na faɗa sai ko ne wanka ita kai ta Allah ba zai zo shi ko zai faɗa, ko faɗa sai ya zo shi wanka ya warke. Har an ka kawai wankin jirgin aka ana ɗiban ruwan nan ana zuwa ana kai mana gida suna wanka, sun ka wanke shi tas a kamin lokaci shi. Wani sannan mun ka taimake shi min alƙawmi daga mutane allazina waɗannan kazabu da sun ƙaryata bi ayatina ayoyin mu, sun ka ƙaryata ayoyin mu adalata mai gudi Allah risalati ga manzancin sa, shine Allah su ba su haɗuwa alaihi zuwa gare bi su da mummuna. Innahum hakika mutane nan Annabi Lutu kanu sun zan qawma sau'in miyagun mutane. Ko an garkara mun kano ta su cikin ruwa ajma'i da dukansu. Wa idh mai ma taqaddama wa idun kyacewa lil kufari ga kayarai bil halaki da halaka, wa wa'adun da alqawli lil mu'minina ga mu'minai bin najati tsira. Wa hi jami'i ya tabbata ga taron ma taqaddama abin da ya gabata limna ɓoye. Duk abin da aka ya gabata, in mai hankali ya diba, ana nuna wa kahiran zamanin annabi, ana nuna musu za a taimaki annabi, su ko za a halaka. Don duk waɗanda annabawa ko ne ƙarshe an taimake shi an halaka mutane ne. Shi na shi Allah ya bayani ya ce wa hidam ma taqaddama wa idun kyace da take faɗin kufar ga kafirai bil halaki da halaka, wa wa'adan da alqawli lil mu'minina ga mu'minai bin najati da tsira. Wa hidami ya tabbata ga taron ma taqaddama abin da ya gabata limnan koyi. Wa Dawud wa Sulaiman.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
To an ƙare kissa annabi Lutu, za a shiga kissa annabi Dawudu da ɗanai annabi Sulaimanu. Wazkur ka ambaci Dawudu, annabi Dawudu, wa Sulaimana da annabi Sulaimanu, ai ka ambaci kissa ta kuma kissar su. Wa yubdalu ana badali minhum ma garsa ai izai hukumani lokacin da suka hukunci na har ga noma. Izai hukumani lokacin da suka hukunci na har ga abin noma. Zar'in shuka au ƙaramin ko inabi wanda yake ana ƙidu tun taye ne ta dallata sassoto. In ma dai abin noma kamar irin su gero ko shinkafa ko inabai wanda yake tuntayenta ya zazzalo, a ce ayaba ta tuntayen na haka suna janjalin bu haka. In lokacin daga nan walƙawar tumakin mutane na fashattar watsu hihi ciki ne. Ya ka ce ga namu ya gama tumaki da awaki. In an ka ce la'anu tumaki kawai, in an ka ce ma'azu awaki kawai, amma an ka ce ganamu ya gama tumaki da awaki. In lokacin da ganamun tumaki da awakin alƙawarin mutane na washe sun kwatsu cikin abin noma. Ra'atu ta yi kiwon abin noman wasu mutane lailan da dare bilara in ba wa makiyayi. Bi anan falata ta kuce ita dabbobin, wato ta zaka ta yi kiwon abin noman manoma. Wa asalin naushi, abin da asalin naushu a tafaru warwaɗewa, wato na wace ta warwaɗe. Wa minhu naushul kuɗin, naushul kuɗin wace kaɗa, wa minhu daga gare shi aka ɗebo shi. Wa kunna mun zai in ji Allah shahidina masu halarta masana da hukumin ga hukuncin su, hukumul mutahakimina hukuncin masu kawo ƙara ilaihi ma zuwa ga annabi Dawudu da annabi Suleiman. Mun zan shahidina masu halarta, halirina masu halarta, ulama a masana. Fa fahamna ha Suleiman.
وفهمنا سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Allah ce fa fahamna ha, mun ka lura sheta ita hukuncin na, ai al hukumar hukuncin na mun ka lura sheta ga Suleiman. Suleiman iz hakama Dawud, lokacin da annabi Dawud ya hukunci bil ganami da tumaki da sahib har ga mai abin noma. Shi annabi Dawudu Shi a uba, shi a uba Annabi Suleiman shi ka hukunci. Da aka kawo wannan ƙara, dabbobi sun kucce cikin dare sun zo sun canye abin noman masu noma, manoma sun kawo ƙara, sai Annabi Dawud ya hukunci ya ɗauki dabbobi ya ba masu abin noma. Faƙala Suleiman, sai Suleiman ya ce ina ganin gairu haza, wani wannan a ya hadacewa. Sai ɗan ya ce ba ina ganin wani wannan ya hadacewa. Shine wata da hulu ganama, ka ba da tumakin ila ahli harsa ga masu abin noma, amma ba shi kenan sun zan nasu ba, yan tafi uwan su ci gaba da unwani bi albaniha da nononta, wal har ka miƙa abin noma ila arbab garin ga abota tumaki da awaki, su ko kuma su tsayu alaihi ga gyara ne hatta uda hashi koma jike su mai tara dan sannan kowa mai son wannan shi. Shi dan Suleiman ya ce ina ganin wani wannan yayi. Ya ce to me a ra'ayinka? Ya ce a ba masu noman ga tumaki su ɗora shan nonon su, suna ɗiba suhi, suna sai su suna amfani suna tsaron lalurar su. Su kuma masu dabbobi a miƙa musu gona su yi ta wahalar gyara ne, suna ban ruwa, suna duk wahalar da aka yi. In gona gyare ya koma wa da shike dori, kowa shi mai son wani. Ko amla Dawudu, sai Annabi Dawudu ya zartar da hukuncin ɗansa Sulaimana. Idan hukumu hukuncin Annabi Dawudu a wurin da farko kana ya zan bil ijtihadi da ijtihadi. Shi Annabi Dawudu ya hukunci bisa ga ijtihadi, shi ko Annabi Sulaimanu ya hukunci bisa ga wahayi. To in ga nasi ba ijtihadi, sai zan shi bisa ga wahayi na yi, sai uban ya zartar da hukunci ne. Wa kullum kowane minhum na Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu atayna mun ba shi hukuma annabci, nubuwatan annabci, wa ilman da sani bi umuri din da al'amuran addini. Lakin sai dai ma haka ma bi abin da sun kai hukunci da shi ga abin da Annabi Dawud ya hukunta shine ya hannanta dabbobin gaba ɗaya ga masu abin noma, da abin da ɗani ya hukunta shine a ba masu abin noma dabbobin bisa ga su ci umhaninsu, a miƙa gona ga masu dabbobi su ci gaba da gyara ne. In ya koma shi ke sanda an kai ɓarna kowa ya masan wani. Shi na shawa Allah ya ce lakin sai dai ma haka ma bihi abin ga sun kai hukunci da shi su duka biyu gaira ma'alumin ba sananne yana ba inda na mu a mu shari'a mu ta addinin Annabi Muhammad ba bisa ga haka ta taho ba. Idan la nasu babu nasi tawatur wanda ya tawatur hi ga wanga hukunci, babu nasi mutawatiri wanda ya tabbatar da wanga hukunci nasu ga shari'a mu. To tunda babu hukuncin da ya tabbatar da wannan shari'a tasu ga shari'ar mu, wata ayyana ya ayyana an ta bayyana mu bayyana hukumar shari'a na hukuncin shari'ar mu shi misal za ka ga tankacin wannan. Sha wanda ya ce to tunda shari'ar mu ba bisa ga haka tattaho ba, ko ga shari'a tasu ba mu samu wani nassi ga shari'a mu wanda ya tabbatar da ita ba, to dole na mu wa jama'a bayanin hukuncin shari'a mu in irin wannan ta faru. Wa huwa shine wujubul laman wajibcin biya shi ma atala fatala baha'im ga abin da dabbobi ta halaka nan da dare. Mutlakan take ba kai da akwai makiyayi da ita an kana ma ha sahibuha mai ita na tare da ita makiyayinta amla ko ko babu kowa da ita, ya zama da zai biya kimata zai kima shukka al'atibar bisa ga lura da law halla bai uhuda sai ya halatta. Wala lamana alaihin. To ga shari'an mu sai a zo a yi kima a ce yanzu wurin ga inda ba a taba shi ba shina da mai nawa ko shina buhu nawa, a ce shina da mai 50. To yanzu na kasa ga da an kame shi ko ya ka abin ga shi a ce yanzu ba shi wuce da mai 30, watan yana kasa da mai 20 kenan, sai a sa masu dabbobi su biya kima da mai 20. Ko wurin ga inda ba a taba shi ba shina lahiya ya gama lahiya shina buhu, a ce yana buhu 30, ce yanzu a ce yanzu bai wuce buhu 20, to sai a sa masu dabbobi su biya kima buhu 10 kenan. To shi na ya ce wato wahuwa wujubul laman shine wajen biya shi ma atala fatal bahaim ga abin da dabbobi ta halaka lana da dare mutlaqan tafi a kai ne ma'ana mutlaqan inda da dare na kana ma ha sahibu mai ita na tare da ita amla ko ita ɗaya ta hito, ya zama mai dabbobi zai biya kimata zai kima shuka al'atibar bisa ga lura da lawan hala bai huda sai shi ya halatta. Wala na ma'ana amma babu biya alaihin ga abuta dabbobi shi ma atalafa ga abin da ta halaka na haran da rana in urija in an hishe ta ila haisu la ya karu zuwa ga wurin da bai kusaci a zar auren shuka ba. Amma ɓannan rana in an kai dabbobin can wurin da ba wurin shuka ba, Wurin da a wurin kiwo, shi ko wani mutum ya zo ya ɗibi wuri nan wurin kiwo ya yi noma, to hukun abi ne na bisa gare da rana, da rana shi haki abi ne, da dare masu dabbobi su tsar dabbobinsu. Shi yasa an kace da dare na ana sa mai dabbobi a mudulakan, ko yana tare da dabbobi ne ko bai tare da su. Amma da rana to ba a sa shi biya in dai ya kai dabbobi ne inda ba wurin noma ba. Amma idan karkara ta wurin noma, ana noman rani wurin, ko wani lokaci ana amfani da wurin, to wannan ba a aje dabba wurin wannan kuma shi ko da rana sai ɓanna ana sa ta biya. To shi na ce in urida an ka hishe ta ila haythu zuwa ga wurin da la yaqrabu zar'a bai kusaci wurin shuka ba. Haza wannan in kana al-mawli'u, in wurin ya zama buƙatu sarhin wurin sakin dabbobi, in ya zama wurin sakin dabbobi, fa ala man zara'a hunaka hirzuhu, hirzuhu tsaron shukarsa, fa ala man zara'a ya tabbata ga duk wanda ya shuka hunaka wurin nan. In wurin sakin dabbobi na, to kwai noma wurin nan shi shingi kuma ya tsara abi ne. Wa amma in kana buƙatar zarin, amma in ya zama wurin shuka karkara ta wurin da aka amfani da ita, ana noma, ana amfani da abin noma kowane lokaci, rani wa damana, to fa alaihim lamanu, biya na bisa gare su lailan da dare, aw naharan ko da rana. In wuri ya zan wurin noma na, ana raya shi rani wa damana, to shikenan masu dabbobi suka tsaron dabbobin su dare da rana. Inda rana sun kai ɓanna suna biya, inda dare sun kai ɓanna suna biya. In ko ya zan kamar irin namu wurare, ga damana wuraren noma na, ga rani wuraren kiwo na, to wanda ya noman rani shi tsare abi ne dare da rana kenan. In an kai mai ɓanna da dare a biya shi, in an kai mai ɓanna da rana ba a biya ne, don da rana shi ka tsaron abi ne. In damana ta faɗi sai a yi sanarwa kowa shi kama dabba ta, karkara ta koma wurin noma. To wanda ya saki lokacin damana an yi riga an yi sanarwa kowa shi kama abin kiwo ne, to wanda ya ɓanna ko da dare ko da rana shi ko shi na biya. To shi na ya ce, wa amma in kana buƙatar zar'i, amma in ya zama wurin shuka, fa alaihim lamanu, biya na bisa ga wanda ya saki dabba ta yi lailan wa naharan, dare ko da rana. Kana zar'u shukka ta zan muhadaran abin wa shingi, am la ko babu shingi, ko ya yi kali ko bai yi kali ba, ko kuwa ce ko ya shingi ko bai shingi ba. In dai wurin ya zan karkara ta ta noma, ko ya zan ga damana na lokacin da aka shuka, aka noma, a kama abin kiwo, to yana biya ko da dare ko da rana, an yi shingi ko ba a yi ba. Wa amma lawari, amma dabbobi masu cuta, akwai wasu dabbobi sun ƙware ga ɓanna, sun iya ɓanna har sun gaji, sun iya kyakyata ido mai gona har sun gaji. To su kan waɗannan masu cuta, fala budda ba makawa min taghribiha daga nesanta ta, aw bai'iha ko saishe ta, ko ko a saishe shi ila mahallin zuwa ga wuri wanda la zar'a babu shuka fihi gare shi. Amma in dabba ta zama cuciya, ta iya ɓanna har ta gaji, ta iya dabarun abin ga har ta gaji, to ita wannan an fahimce ta, an gane ta maɓannaciya ta, sai hukuma ta cilasta mai ita, ko dai shi saishe ta gehen da ko ƙasar da ba a damu da noma ba, ko kullum an ka taura ita, a kai ta nesa inda babu abin noma kuma a ɗaure ta, a mata talala, tun ta zama cuciya. Akwai wasu jakkai irin mashaya inda aka zama ana shirye-shiryen zuwa fadama, misali a Agada ga cikowa ana jiran jirgi a taru mashaya. To haka kaba, haka kaba in sun ga ragga dunkule, sun ana dunkule dawa cikin ragga, sai su ciji ragga, su jijjiga, su jijjiga, sai dawa shi faɗo, sai su canye. To kaga su waɗanda sun ilmanci ɓanna, to irin su in sun kai masu su suka tsara abin sun kai ɓanna biya akai. Don shi sun riga sun karanci ɓanna ɗin. Inna rabbi ake ko Ubangiji shi ko. Wa in aba zalika, shi na ce in ko ta zama cutarsuwa, fala budda ba makawa min taghribiha daga nesanta ta, aw bai'iha ko ko saishe ta ila mahallin zuwa ga wurin da la zar'a babu shuka fihi ciki ne. Wa in aba zalika rabbuha, ko da ubangijin ta yaki, ko ya ki sai a sa shi saishe ta ki da so gehen da babu ba a harkar noma. A to ana sa mai dabba ya sai da dabba ta ko ya ki ko ya so, kamar in ya zan bai ƙoƙarin cisuwa, an ka fahimci shina kiwo amma bai ci da dabbobi, to ana kai ƙara ta ga shugabanni masu hukuma. Wani ya tara dabbobi amma shina barin su da yunwa, sai a kira shi kotu ko gidan sarki ko gidan wani hakimi. Wani ga irin halin da muka ji kana yi, kana cutar da dabbobi, ubangijin suna ganin ka, ka ji tsoron Allah, ka ci gaba da kulawa da su, ka cishe su, ko ka kai su wurin kiwo su yi kiwo da kansu, ko ka ba su tauna. To in ya kiya, to sai a cilasta shi, shi saisuwa, ko a kame su a zo a saisuwa, a kawo mai kuɗi, ko ya ƙi ko ya so.
To dabba maɓannaciya tana daga cikin da aka yawa mai dabba haka nan. Ko ce wallahi ni ina son abita don wallahi dokin nan ko jakan nan ko jakin nan ƙoƙari gare ina jin ciwon rabuwa shi, to ka ko hana mai banna. Wasa harna ma Dawud ko ba harkon yana ba. Allah ya ce wasa harna, mun hore aljibala duwatsu ma Dawud tare da Dawuda, wato mun hore ma Annabi Dawuda duwatsu yusabbihuna suna tasbihi za sabba in yi tasbihi. Allah ya mai daɗin murya ƙwarai. In shi na tasbihi da itace da duwatsu da tsuntsaye komi tasbihi ka sai a kama tare da shi. Yusabbihuna suna tasbihi idza sabba in yi tasbihi wa ɗaya kuma da tsuntsaye kullum kowane daga cikin waɗanga yusabbihu shi na tasbihi ma'auta da Annabi Dawuda. Idza wajada in ya samu fataratan faraga, duk sanda ya samu faraga ya kama zikiri, duk abin da aka kusa gare kama shi kai liyan shaɗa don shi ƙara samun nishaɗi lahu ga yin zikiri. Wa kunna mun zan fa'ilina masu aikata misal zalika tankacin wannan li amsali ga tankacin sa abin ga da mun kai mishi haka nan muka wa mutanen kirki iri ne. Wa allamnahu san'ata lubus.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرين.
Wa allamnahu wanda ya fara aikata sulke wa kanar dori ta zan ita abin kariya qaulahu gabaninsa safa'ihal hadidi allunan ƙarhe. Watan can kamin shi ƙarhe ka kasa a ƙera maka daidai girman ka kama abin nan kama makarin littafi ai mai gun kurma da an game ka ga ka tsaka sai a kulle sai a daure ga ka kabe kabe shi ko kai sai a mai hullar ƙarhe. Haka na aka zo yaƙi ga mutum babu saki ga mutum cikin makarai a abin nan. Shi a farko wanda ya fara haɗa zobe da zobe ya yi riga sulke ana amfani da ta sa ta yaƙi ga ta a riga ga jikin babu wani wahala da haka yi. Shi na ce a wani shi a farko masara da ha wanda ya daje ta ita sulke wallan mal halqa ya tara zobe ba'al ha sashin ta ila ba'al zuwa ga zobe kamar yadda sarƙa take ya hahaɗa ya hahaɗa sai ya yi riga sulke. Lai husna kun Dawudu don Dawudu ya tsare ku awil labusu ko don riga sulke tsare ku ba su kun ga faɗan ya jihad yaƙin ku harbikun faɗan ku ma da kun ta da maƙiyan ku. Fa halantun shakiruna ma'ana fa halantun shakirun ko za ku gode ma'ana ku gode ku gode mani amin in wamina bi tasdiqi rusul da gaskanta manzanina wal ibadatu ibada ai ushkuru ku gode shi ma'ana halantun shakiruna wato ma'ana ku gode. An ce musabbabin da Allah ya mishi wannan baiwa shina ci baitul ga dukiyar baitul mali. To an halatta ma sarki shi ci daga dukiyar baitul mali in bai da wata dukiya hasatan ta kai ne. In shi na da wata dukiya hasatan ta kai ne, dukiyar baitul mali sai hibarta ga tsaye da al'amarin al'umma na kare musu wani sharri ko ja musu wani amfani ko taimakon marayu ko kuma talakawa. Amma in ya zan wannan ɗawainiyar ta shugabanci ta hana mai zuwa shi nema na kai ne zuwa fatauci ko zuwa gona, to ya samu shi ɗiba cikin dukiyar baitul mali gwargwadon abin da shi lura sai da shi da iyali ne ba laihina ba. Amma shi saboda matsayi ne shi zan bai ci cikin baitul mali yahi ga irin nashi matsayi. To saboda hina son shi san in hina da laihi shi gyara, ya san ba mutum duka iya zakwa kai tsaye wajen marin jayi ba saraki ba annabi, don shi an ka fara game ma annabta da mulki gaba ɗaya. Duk sauran annabawan banu Isra'ila sarki daban annabi daban, amma sarkin bai zartar da komai sai da shawarar annabin tare suka tahiya. In wanga annabi ya rasu Allah ya tar da wani, in wanga sarki ya rasu Allah ya tar da wani, hakan suka tahiya tare. Shi na annabi ya ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suka san da duk Allah ya karɓi wani malami kuma sai ya tada wani. To shi Annabi Dawudu shi a farko wanda an game ma annabta da sarauta gaba ɗaya. Sanda shi ya kashe Jaluta ɗin nan kahir na qatala Dawudu Jaluta. To tsananin ƙarfi gare ƙware tun tashi ne Allah ya mai ƙarfi wani irin ƙarfi na daban. Don tun shina saurayi shina kiyo, don numa shi annaba sai sun kiyo. Shina saurayi shina kiyo, in zaki zaka kama akuya cikin awakin da yake kiyo sai ya shiƙa cin zaki, shi kame zaki shi matsa baki ne shi an shi akuya ta shi tura zaki ta shi wadi shi komo wata. Allah ya mai ƙarfi wanda an mai yawa. To lokacin shina basaraken shina son shiga ne ko shina da laihi don shi gyara sai shi sake hitawa da ba a gane shi. Ya zo cikin ƙauyuka inda ba san shi ba. Shina ko kuma ina ko ta kasuwa inda mutane ka shuɗawa baƙi masu waɗanda an nesa. In ya gaisa su ce kuna da labarin wani da aka ce ma Dawudu?
Ya iyo, ai labarin Dawudu ya kai ko ina, wai mi ahaliya ta iyo ho ho, ai Dawudu na mutumin kirki na, ba mu san shi ba, amma dai labari ya kai mana babu mutumin kirki iri ne kaza, ai ta yabo. Ce to ba shi da wani aibi wanda kuka ji ga mutane? Mu kan mu taɓa jin aibi ne ba, mu taɓa jin aibi ne ba. To kuma duk da haka na wata ran bai amince kuma sai shi ta shi kuma yi wani gehe kuma shina son hijja in hiya da aibi ko laihi shi gyara. To sai rannan Allah ya kaddare mala'iki ya to cikin suran mutum, sun haga sun haga sa, sai ce mishi ko kana labarin wani wanda aka ce ma Dawudu? Ce lalle ina labari ne. Mi kaka ji gare shi? Mi ahaliya ta ce o mutumin kirki na, bai da wani aibi. Ce a bai da aibi kuma, amma ga irin matsayi ne inda ya samu wata sana'a da shi kai hici cikin sana'a hannu ne ya hi shi cikin baitul mali, da shi na yawa da shi ɗan abin da ya kamata ya zan yana ci ga sana'a kai ne ba ci baitul mali ba. To sai ji wannan sai da roƙi Allah, Allah shi hore mai wata sana'a wadda za shi riƙa yi ci ga sana'a hannu ne bai cikin baitul mali ba. Sai Allah ya karɓa mishi, sai Allah ya hore mai sana'a sulke, sai shi sulke ga yini, shi sai su kuɗi masu yawa, shi ɗibi abincin gida ne da sauran lalurar gida ne, shi sarkar saura. To shi a farkon wanda Allah ya hore ma. An ce mu'jiza ta annabta, in ya kama ƙarfe sai ƙarfe koma kamar alewa, kama abin ga yara wanda yara ka zancen gaudin nan sun canya haka suna ja na yana lauɗi haka, haka nan ƙarfe shi ga hannu ne, saboda tsananin ƙarfi da ya kama ƙarfe jar sai ƙarfe zan kama alewa yana abin, sai ya ɗora mirɗiya yana shi na zobba, shi ɗora mirɗiya yana zobba, sai shi ɗora haɗa zobba, kuka sai ga riga ta samu ta sarƙa. To wasu sun ce ƙarhin da an ka bashi dan sun ka ce a wata kara mu'jiza da ta. To ta ƙone ya ne dai, wallahi alam. Wasu harna Allah ya ce mun ka hore koko farkon ayana, wasu harna farkon ayana, wala Sulaiman riha ko an karanta.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
To shi Annabi Dawudu shine da shina hukunci, duk abin da ya faru shi ka hukunci. To don an ka wancan hukunci na dabbobi ɗin nan, sai ɗa ne Annabi Suleiman ya faɗi hukunci, ya ga kuma lallai hukuncin ɗan shi ya dacewa, sai ya zartar da hukuncin ɗan. To tun daga sa'an nan sanda an haka hukunci sai ce ɗa ne Suleiman da shi ya ce halla aka tahi idza ku hitu, don me da bani isuwa in an ka isan min cikin, sai ya bar ma ɗa ne hukuncin. To shi a farkon wanda ya haɗa annabta da sarauta, kuma sa'an nan ɗa ne Suleiman ya gade shi ga annabta da sarauta, kuma an ka bashi mulki shi Suleiman wanda ba taɓa ba wani mutum ba. Wata harna Allah ya ce mun hore ariha iska da Suleiman ga Suleiman asifata mai tsananin buga ita iska, shadidata mai tsananin bugawa, hi'atan ga wata aya kuma ruha'an mai tattausan bugawa, ai shadidatul hububi mai tsananin bugawa, wa khafifatu mai tattausan bugawa, bi hasabi gwargwadon iratihi nuhinsa. In ya hau iska da shi da jama'a ta za suna wata ƙasa, tahiyar wata guda, amma hantsi guda shi kayanta. Tahiyar wata guda, maraice guda shi kayanta, ba da sai maraice ba, hantsi guda, wancan kuma maraice guda. To in ya hau iska, in ya so iska shi gaugawa da yawa, shi gaugawa da, in ya so ya ce sannu sannu, ya ce sannu sannu. Shi na ce an iska mai tsananin bugawa, ga wata aya kuma ruha'a mai tattausan bugawa, shadidatul hububi mai tsananin bugawa, wa khafifatu mai tattausan bugawa, bi hasabi gwargwadon irata nuhinsa. In ya so ta tafi da gaugawa ƙwarai, ta tafi da gaugawa ƙwarai, in ya so ta tafi sannu sannu, ta tafi sannu sannu. Tajri tana gudana ita iskan nan bi amrihi da horon Annabi Sulaiman, kaifa sha duk yadda ya so. Tana tafiya ilal ardi zuwa ƙasa, allati ƙasan nan barakana da mun ka albarkanta sahiya gare ta, hiya Sham, ita ce Sham. Rawahan sina ko rawahan maraice ba da ma sa bayan iska ta bihi da shi minhu daga tanu bukurtun da sahi. Tahiyar wata guda na daga inda shike zuwa Sham da hantsi, ayan ka take sai a kai Sham, sai maraice a taso ko kaja kuma a dawo abin ga guda. Shi na ce hiya Sham, ita Sham, rawahan maraice ba da ma sa bayan ya taimaka daga shi wato bukurtun da sahi. To mina nan. Guduha saukonta ita iskan shaharun tahiyar wata, warawaha maraitanta shaharun tahiyar wata. Wa kunna mun zan inji Allah alimina masana bi kulli shay'in ga daukacin komai. Min zalika ilmuhu, ilmuhu sanin Allah bi anna Sulaiman ta Sulaimanu Ahlun wanda cancanta na lima ya daga abin a bashi abin ga an ka bashi, wa min zalika yana daga abin da Allah ya sani. Ya da uhu bashi wannan ni'ima shi na kira na ilal hulu zuwa ga kankan da kai. Bashi wannan Allah ya san bashi wannan ni'ima bai sa shi dagawa, ƙara kankan da kai ɗaya shi kai ga Allah da godiya. Wa min ash-shayatin.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Wa min ash-shayatin, wasu harna ko mun hore ma annabi Sulaimanu min ash-shayatin daga shaytanai man yagusu lahu waɗanda ka man yagusu waɗanda ka nuta lahu domin na hilbi harcin gulabe yukhrijuna suna hidda nafa'isaha zaɓaɓɓen dukiyoyin da a cikin gulabe min jawhar na jawharai wa ya amalu kun suna dai aikace aikace amalan aiki dun zalika wani wannan. Kaga duk waɗanga abubuwa da an ka hore waɗanda annaba duk an hore ma al'umma annabi Muhammad shi, an hore ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam albarka ta. In iskan annabi Suleiman shi na ta wata guda hantsi, shi ta wata guda maraice, to ga al'umma ga sai a ɗauke su bisa ga abin ganna a yi ta shekaru cikin awa 4 da rabi. Kaga in kuma wa an ce an hore musu aljannu, in zai ta shi annabi Suleiman bai riƙa ruwa, bai ɗaukar ruwa. Sanda duk an ka buƙaci ruwa ƙitta girana sai a kira hudu hudu. Shi hudu hudu ƙasa kamar gidan take gare shi, duk inda adda ruwa kusa yana gani. Da an kiro shi diba ga inda ruwa sai kusa sai kwata baki ne kuka jan aljannai su ko kuka han kitta gira sun kai ga ruwa, sai kowa ya sha abin da aka yi a wuce gaba kuma. To duk dai ga hannun lokaci kaɗan sai ga an sa ala abin ga ko ka sai ga ruwa. Duk dai an hore mu wannan al'umma cikin albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasu harna mun hore wasu harna mun hore ma annabi Sulaimana min shaɗin daga shaɗan na watan aljannu mai yangusu na lahu wanda kanuta lobinsa hilba halitin gulabe ya kurijun suna hidda na fa'isa ha za a duke gulabe min jawhar na jawhar wani amalun kuma suna mishi aiki amalan aiki duna zalika wannan saboda gausu wani nuta min bina'i na gina wata ra'a da ƙago asana sana'o'i albade masu ban mamaki, gine-gine masu ban mamaki da sana'o'i daban-daban masu ban mamaki. Kunna mun zan hafizin na masu tsaro lahun gare su aljannai ɗin nan an yi zai su karkata amurki ga horonsa, don su shayaɗinu aljannai ba na tsuwa gare su ba. Saboda haka Ubangiji ya hore mishi wasu mala'iku wanda a tsaye wanda duk ya tsaurin kai abu da bulala sai shi ƙone da wuta, saboda haka kowane na tsoro. Sannan kuma ana shirya musu aiki don an san ba su da natsuwa, ana shirya musu aiki da an shirya wanga aiki suna cikin sai a shirya wani kamin su ƙara wanga kuma sai su kama wanga babu abin, don in ba a yi haka nan kuma sun ƙara wanga babu abin kuma lalata wancan za su yi. Ko kunna mun za hafizin wa hatsarar gare su an yanzu yi su karkata an amurki ga horonsa ayyusu ko kusiban nan wa Ayyuba.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
An ƙare kissa annabi Dawudu da ɗansa annabi Suleimanu, za a shiga kissa annabi Ayyubu alaihi salam. Wa zkur Ayyuba, ka ambaci annabi Ayyuba, huwa shi annabi Ayyuba min Rumi, shi daga Ruma. Ayyuba na bin Amusin ɗan Amusu, bin Razihin ɗan Razihu, bin Rumin ɗan Rumu, bin Isan ɗan Isu, bin Ishaqa ɗan Ishaqa, bin Ibrahim ɗan annabi Ibrahim. Wakila kuma an ce min bani Isra'ila, shina daga bani Isra'ila. Wa ummuhu uwarsa min zurriyyati Lutin, ta daga zuriya annabi Lut, tunda muka mace kissa ta ba daɗaya ba. Wa ummuhu uwarsa min zurriyyati Lutin, ta daga zuriya annabi Lut. Ittafahu Allah, Allah ya zaɓe shi, shi annabi Ayyuba, wannan bahu ya bashi annabci, wa ba su ɗaya shi hida duniya alaihi gare shi. Allah ya zaɓe shi ya bashi annabci kuma ya bashi wadata mai yawa, ga komi komi na abin duniya akwai. Da tsaimul masakina, shina ci da talakawa, waya kahirul aramila, shina taimakon gwagware, wala aytami, shina taimakon marayu, waya kurmul lifana, shina girmama baki, inda duk baki sun kwata shi musu abinci, kowa sai mutum ya ga ashi zama ne. Waya kurmul lifana, shina girmama baki, waya ballugu, shina sadar da amna asabi da yan hanya, kuma matahi in guzuri ne ya kare ya taso ma annabi Ayyuba ɗaya suka kai tsaye shi ba shi abin da ya gaban buƙata ta.
Wai ballugu shina sadar da abna sabil ya hanya, shakiran shina mai godiya li an'umillahi ga ni'imomin Allah. Duk ni'imar ga da aka gare shi da taimake taimaken da ka ƙara godiya ɗai shi kai. Sun mutu da sannan an ka jarabe shi bi waƙar da rashin auladihi diya ne, wa amwalihi da dukiyoyi ne, wa bi marali badani an ka jarabe da ciwon jiki ne, waliki da kuncin aishi rayuwa ce, hatta hajarahu jami'un nas, har dukkan mutane sun haƙaurace mishi, kowa ya bar zakwa da yake illa zai dobacin matarsa. Shina cikin irin wannan hali na gode ma Allah, sai Allah ya yabe shi cewa ga bawa na can na ba shi ni'ima amma ba sa shi ɗagawa ba, godiya ɗaya shi ƙare da tawalu'i. Sai dan ce Ubangiji don ɗaya baka ba a jarabe shi da talauci na ba, ya ce bawa na nagari na komai an ka jarabe da shi ba canzawa shi kai ba. Ya ce to Ubangiji ina son ka bani dama ka sake ni gare shi, ni in gani in baka ga ya butulce ma ba. An ka ce mi kaka so? Ya ce a bashi dama ga ɗiyan nan nashi, ya ga yana son ɗiyan, a bashi dama ga ɗiyan nan nasu shi bushe su, su samu ciwo duk su mutu. An ka bashi dama ya bushi ɗiyan, ciwo ya kama su sun ka mutu. Annabi Dawudu ƙara godiya ɗaya ka ga Allah. Ya ce don baka bani dama na ga dukiya ta, ba ni dama ga dukiya ta ka gani in bai butulce ba. An kawai dama ya boshi dukiya duk ta halaka. Ƙara godiya ɗaya ga Allah. Ya ce don shi na lahiya launa, inda ciwo ya samu da ya butulce. An ka bashi dama ya bushe, ciwo ya kama shi, jiki ne ko ina ƙuraje na suna tsutsotsi. Godiya ɗaya ƙare ga Allah. Shi na ce mun ka jarabe shi bi faqad auladihi da rashin ɗiyansa, wa amwalihi da dukiyoyinsa, wa bi marali badani kuma mun ka jarabe da cuta ga jikinsa, wa liƙi da kumcin ashira, duk abin ya ƙare babu komi. Hatta hajarahu jami'un nas, har dukkan mutane sun kaurace mishi, har dukkan ba da yake, illa zawjatuhu, baicin matarsa Rahmatu, Rahmatu bintu Afrasima, ɗaya Afrasima bin Yusuf ɗan Yusuf. Agoko Mahiru, Mahiru a sunanta, bintu Basha, ɗaya Basha bin Yusuf ɗan Yusuf. Mun ka jarabe da waɗanga musabbu su na shekaru salasan 3, aw sab'an ko shekara 7, aw samani ashar ko shekara 18. Ya yi fama da wannan haliya wajen shekara 3 ga wani ƙauli, shekara 7 ga wani ƙauli, an ce shekara 18. Wai ana fada limin Ayyuba daga Ayyuba, ina dai rabbahu, lokacin da annabi Ayyuba ya kira ubangijinsa, hina hafa, lokacin da ke tsoron an yamna hulmarar ciwo shane shi min zikirillah, daga zikirin Allah. Lokacin da ciwo ya kai ko ina, ya ga ciwo na son hana mishi iya zartar da ibadodin da ya saba da yi. To ba don tsananin wahalar ciwo ba, don damuwa shi kasa ibada, shi yasa ya kai ƙara ga Allah. Ya ce hina ce hina hafa, lokacin da ya ji tsoron an yamna hulmarar ciwo shi hane shi min zikirillah, daga zikirin Allah. Ya ce anni masani allura, ya Ubangiji, anni haƙiƙanin allura cuta masani ya same ni, wa anta kai Allah arhamur rahimin, kai amahijin kama wajen kai ani hanihin farhamni, ka jiƙana, ka jiƙana. Wala za don haka Allah ya ce wata jawna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا، رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
To da ya wannan addu'a ya ce ya Allah, inni masaniyar luru, Allah wahala ta same ni, wa anta arhamur rahim, kai a mahijin kama wajen kai, Allah ka ji kaina. Qala Allah ya ce fasta jana mun ka karɓi nida'ahu, kiran salahu gare shi, fa kashawna mun ka kure ma biya abin da tabbata mishi min lalura na cuta, bishifa'i da waraka min maralihi ga ciwonsa. Allah ya bugar da wasu ƙorama guda biyu. Allah ya bugar da wasu ƙoramu guda biyu. Wannan ƙorama ruwa masu sanyi, wannan ƙorama ruwan zafi daidai wanka. Waɗanga masu sanyi an ka ce ya sha, ya sha, duk ciwon da akwai cikin jiki sai ya warke. Waɗanga masu zafi daidai wanka an ka ce shi wanka, ya wanka, duk ciwon da a zahirin jiki ya warke, ya kuma lahiya lau ba ciwo ɓoye ba ciwo bayyane. Wa atina kuma mun kamar so mai ahlahu iyalinsa, ala da hudiyansa, azzukuru maza wal inasu da mata. Kuma Allah ya raya ɗiyan nan nashi, suna ga su. Ga kuma da an ka raya ɗiyan nan lahu gare shi. Wa kullum kowane min sinfain na jinsin da biyu, salasan amma uku uku, aw sab'an ko bakwai bakwai, amma namiji bakwai mata bakwai, ko kuma namiji uku mace uku, su dai daidai daidai suke. To mun karaya su hakikanin su Wa misalahu mun ka bashi tankacin su ma'ahun tare da su, kuma mun ka koma bashi haihuwa, ya koma haihuwa wasu daidai yawan su. In uku uku na koma haihuwa wasu maza uku mata uku, in bakwai bakwai na kuma haihuwa wasu maza bakwai mata bakwai. Min zaujati, daga wannan matar tashi. Wazida an ka daɗa ita mata hi shababi haka kurciyarta, sai Allah ya mai su mata kurciya, sai ta cigaba da haihuwa. Wa kana lahu andaru lil qamhi, andarun mabuga inda aka bugun abu a sheki a tara, andarun mabuga lil qamhi na alkama, wa kana ya zama lahu gare shi. Wa andarun da mabuga lil sha'ir na sha'ir, sanda shina wancan lokaci na da wadatar, akwai wani irin babban rahi ba abin da ake illa alkama, ba akwai wani babban rahi ba abin da ake illa sha'ir, na ta taimakon jama'a. Ne ga su babu komi. Fa ba asallahu, sai Allah ya aiko sahaba wani sahaba ta nasu giragizai guda biyu. Fa ufrigat ihdahuma, ɗayan su fa an afragat ta zuba